بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
الوجه الرابع.
Fuska ta huɗu.
أنه لما احتج على المشركين بأن ربه يحيي ويميت.
Cewa yayin da Annabi Ibrahim ya kafa hujja ga mushrikai da cewa Ubangijinsa shi yake kashewa yake rayawa, wannan biyun duk sai Allah, ba wanda ya sai kashe wani sai Allah ne zai karɓi ran bayi, kamar ba wanda ya isa iraya wani sai Allah. To a maganar da ake ta jiya kar a manta, magana ake yi a kan ƙudurin zuciyar shugaba. Kullum sai an yi wannan matashiyar don kar a je a manta a ɗauka wani yawo aka tafi. Ba yawo aka tafi ba, magana ake yi cewa abu uku shine ɗan adam: ƙudurin zuciyarsa. Daga nan ne sufaye suka ce mastudi a fi gaibi sara'iri zahara fi shahadatu zawahiri. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi, ƙudurin zuciya ne ya bashi dama yi wannan aiki. Duk abin da kaji ɗan adam ya faɗa, ƙudurin zuciya ne ilamun ce mai ya faɗi wannan abu. To ƙudurin zuciya na bil'adama wataran yana ƙudurta gaskiya, wataran yana ƙuduri akan kokwanto. To sai ake magana zuciyar shugabanmu akan lamarin sanin wahadaniyar Allah, akan sanin halara ƙudusiya yaya take. Saboda haka Alƙali Iyad ya zuba wani ainihin wato kankare na musamman cewa babu kokwantan sirrin, babu kokwantan halara Allah a zuciyar annabi kamar abin da ya kai girman ƙwayar zarra. Duk wani talawuni na sirrin halarar zati annabi ya san shi. Duk wani motsi da kawaici da za a gudanar da shi daga fadar Allah, sai da wujudi yana sanar da wannan abun. Don haka ne izama aka yi hataman nubuwa da shi. To daga nan Alƙali Iyad ke cewa to saboda ya zama wannan katanga ta yi ƙarfi, to ana so a jawo hankalin mai sauraro baki ɗayan ganuwar halar annabta akan wannan ƙa'ida take, yadda su anbiya'u ai sun kewaye shugaba ne, shi ne falakin da suke kewayawa, kamar yadda ka san sauran duniyoyi suna kewaye duniya suna samun rana, suna samun haskenta, kamar yadda ka san taurari idan ka ga suna kyalkyala haske, hasken rana suke ɗaukowa suke watsowa ake gani. Idan ranar ta fito sai ka ga babu su taurarin gaba ɗaya. To wannan annabawa da suka kewaye shugaba, to su ma yadda wannan kamala take a zatin annabi, to haka take a tare da su su ma salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'ina. To shine sai Alƙali Iyad ya ce to karfa wani ya zo i kawo mana tangarɗa ya ce maganar da kuka faɗa fa ba haka take ba. Me isa ga Annabi Ibrahim ya je i tambayi Ubangiji ya ce arini kaifa tuhil mauta? Allah ya ce baka yi imani ba ne? Ya ce a'a na yi imani bala walakin ya ɗuma inna kalbi, don zuciya ta ƙara nutsuwa. To shine ake baka hujjoji akan cewa Annabi Ibrahim fa ba kokonto yake yi ba, ba kokonto yake yi ba, ya yadda da hukuncin Allah, yaddarsa ce ma ta sa kafa wa Namaruzu hujja da cewa Allah kaɗai ne ike kashewa ike rayawa. Lamaruzu izo da shirme da rashin fahimta. Wannan dalili isa Annabi Ibrahim ya ce to ni yanzu ma abin da nake so ya Ubangiji, Na ce ɗazu kai kake kashewa kake rayawa, saboda yaƙinin da yake zuciyata ba mai kashewar ba mai rayawar sai kai. To yanzu gashi na ce da kafiri kai kake kashewa kake rayawa, ya ji ya ɗauko mutum da bai laifi ba ya kashe shi, ya ɗauko mai laifi ya ce mar afuwa, shi a ganinsa ya kashe ya raya a haka. To ni so nake ka nuna mun ya kake kashewar ya kake rayawar. To shine Alƙushairi yake cewa to daga nan tun da iroƙi Ubangiji ya nuna masa yadda ike kashe inda ike raya matacce, sai Ubangiji ya ce to tun da haka ne kai ma Ibrahim kana son wani aiki, to kai ma kashe rayayye in gani. Kawai sai ga a mafarki an ce ya kama Annabi Isma'ila yanka shi, saboda kasancewa zuciyarsa babu kokwanto a ciki. Dan Allah ya nuna wa bayi zuciyar Annabi Ibrahim tana kan yadda da Ubangiji. A mafarki sai ya ga an ce ka kama ɗanka Isma'ila ka sa wuƙa ka yanka shi. Auna ɗa a zuciyar mai shi, lamba nawa ike ja? Aka ce ya kama ɗan yanka shi. Yanzu kana fitowa ka ga wani ya kwaɗa wa ɗan kamari, za ka ji daɗi? Ƙarshen ta kun daina magana da mutumin nan. To yau ba wani ne maƙocinka ne ya kwaɗa man mari ba, a kai aka ce ka ɗauki wuƙa ka je bayan gari ka yanka shi. Wane irin ƙarfi ne da zuciyarka wacce za ta karɓi wannan magana? Ya karɓa ya ce inni ara fil manami anni azbahuka, a mafarki ne na ga an ce in yanka ka. Ya ce ya abati fa'al ma Umar, haba baba, haba sai kai shawara da ni ba, yanka ni kurum, satajiduni insha Allahu minas sabirin.
الله أكبر. الله أكبر.
Za ka sa ko da ni ba mai haƙuri ba ne, in Allah da za ka same ni ina cikin masu haƙuri.
الله أكبر.
To kaga ya tafi da shi. To can fadar Allah ma ba ta yi wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ka kai muƙamin tasdiki. To Annabi Ibrahim ba kokwanto a tare da shi, bai yi kokwanto ba. To shine nan ake gaya maka matakai matakai na dalilin da isa bai yi kokwanton ba.
طلب ذلك من ربه ليصح احتجاجه إيانا.
Sai ya nema ga Ubangijinsa don ya inganta masa ihtijajin nasa, ya inganta masa waccan kafa hujja da i, ya ce rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu. Annabi Ibrahim da izo zai addu'a yana nufin Allah so nake ka nuna min yadda kake kashewa kake rayawa, dan sanda zan faɗa in ce kai kake kashewa kake rayawa, in faɗa da ƙarfin hujja sama da hujjar baya. Kaga idan ya ga abin a zahiri shikenan. Kaga Ubangiji ya ce to kama tsuntsaye guda huɗu ka kirɓa su bayan ka gutsutsure kawunan. Idan ka kirɓa su ka rarraba su akan dutsuna guda huɗu, to za mu ara maka sirrin ƙudura ta kumfa ya kunu.
سبحان الله.
Ka riƙe kan, ba ni zan kira masu ba, kai da kanka za ka kira su. An ka kira su ya ti na kasayan. Allah ya ce sun madu'uhunna, ka kira su. Ya riƙe kan zakara. Allah ya ce kurin cewa za ka yi zakara zo, za ka ga duk jininsa na wannan dutsen da na wancan da na wancan, ba za mu rage ƙwallo ɗaya ba, za mu haɗa shi guri ɗaya, mu haɗa gashinsa guri ɗaya, mu haɗa namansa guri ɗaya, mu haɗa ƙashinsa guri ɗaya. Kafin a sakan ɗaya izo ijona da kansa ya kama hanya ya tafiyarsa.
الله أكبر.
In ji Allah. Ta haka ce dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya yi wannan tambaya kenan, ba wai kokwanto yake ba.
الوجه الخامس.
Fuska ta biyar.
قول بعضهم.
Faɗin shashin malamai.
هو سؤال على طريق الأدب.
Ai tambaya ce a bisa fuska ta ladabi.
المراد.
Abinda Annabi Ibrahim yake nufi.
أقدرني على إحياء الموتى.
Ya Ubangiji ka bani iko in raya matacce. Yauwa, kaji ba?
Ba wai yana cewa Allah ya ni ka bani iko ka ara mun sirrin isminka in raya mataccen da kaina.
وقوله ليطمئن قلبي عن هذه الأمنية.
Kaga irin yadda shugaban talikai yake kenan. Shi a haka yake gaba ɗaya. Wannan ya ce kai ya Rasulallah, so nake in ga hujja daga gurinka. ‘Yata ce a jahiliya na binne ta da ranta. Wannan da Allah yake cewa wa izal mau'udatu su'ilat. To irin wannan mau'udar ya je da ‘yar tana shafa masa gemunsa tana cewa babana, ya wurga ta cikin ramu, ya dinga watsa mata ƙasa, ya dandaɓe ƙasar ita tafiyarsa. To shine ya zo ya ce da shugaba, so nake yi in kai annabi ne mu je ka tashe ta daga kabarinta. Shikenan ya ce tashi mu tafi. Ya ce ka dawo da magariba ne ko da isha? Tashi mu tafi. Aka tashi aka tafi. Ana zuwa wadin da yarinyar take, shugaban talikai kawai sai aka je na kiran sunanta. Dama ya san kowace ce ai. Sai ga ƙasa tana darewa. Sai ga ƙasa yarinya ta fito daga cikin kabarin. Tana yin salati tana cewa assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Shugaba ya ce ki fito ki dawo in da ke duniya, ki koma gida ki ci gaba da rayuwarki. Ta ce kai mun afuwa, wajadtullah khairan limin abuwayya.
الله.
Ka ji kasaitar annabi. Ya ce ki fito kawai ki zo ki ci gaba da yawonki. Ta ce a na samu Ubangiji ya fiye min fiye da iyayen nawa. To kaga wannan sirri ne da Allah yake ba su halar annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ne.
الوجه السادس.
Fuska ta shida.
أنه أرى من نفسه الشك وما شك،
Shi kamar yana ganin a kansa ina kokwantan, alhalin ko ba kokwantan yake yi ba.
لكن ليجاوب يزداد قربه.
Dan a ansa masa ne kusancinsa ya kuma ƙaruwa.
وقول نبينا صلى الله عليه وسلم أنا أحق بالشك من إبراهيم.
Kaga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ice ai Annabi Ibrahim bai taɓa kokwanto ba, inda zai yi Annabi Ibrahim ya kokwanto to ai mu ne mafi cancanta ma da mai kokwanto. To shugaba ko bai taɓa kokwanto ba.
نفي لأن يكون إبراهيم شكا،
Kaga wannan magana ta annabi tana kore cewa Annabi Ibrahim zai yi shakka.
وإبعاد للخواطر الضعيفة أن تظن هذا بإبراهيم.
Kuma wannan magana ta shugaba tana nuna nesantawa dukkanin zukata masu rauni da su zaci cewa Annabi Ibrahim ya yi kokwanto.
أي نحن موقنون بالبأس وإحياء الله الموتى.
Shugaba yake cewa mu masu sakankancewa ne da cewa Allah zai tashi mutane bayan sun mutu, kuma mai iko ne iraya matattu.
فلو شك إبراهيم لكنا أولى بالشك منه.
Da a ce zai yiwu Annabi Ibrahim ya yi kokwanto, to ai kaga da mu ne mafi cancanta mai kokwanto daga gare shi.
إما على طريق الأدب،
In ma shugaba ya faɗi wannan ne a bisa tafarkin ladabi,
أو أن يريد أمته الذين يجوز عليهم الشك،
ko kwa ina nufin ai al'ummanmu ne, ai al'umma ta ce ya cancanta ta kokwanto ba Annabi Ibrahim ba, amma ba wai kansa yake nufi ba.
أو على طريق التواضع والإشفاق.
Ko ko shugaba ya faɗi wannan magana ne akan tafarkin wato tawazu'u da kuma tausayawa.
إن هملت قصة إبراهيم على اختبار حاله،
Idan an ɗauki ƙissar ta Annabi Ibrahim a bisa gwada halayen nan nasa
أو زيادة يقينه.
ko kuma ƙarin yaƙininsa.
فإن قلت
To bawan Allah idan ka ce,
فما معنى قوله
menene ma'anar faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki?
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Eh, aya ce ta Qur'ani wannan ko?
الآيتين.
A cikin Qur'ani Allah ya ce fa in kunta fi shakkin, in ka kasance a cikin kokonto, mimma anzalna ilaika, daga abin da muka saukar zuwa gare ka, fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika, to ka tashi ka je ka tambayi mana waɗannan mutane Ahlul kitabi, ka tambaye su za su gaya ma abin da muka saukar maka da shi gaskiya ne, dan an buɗe littattafansu za a ga gaskiyar maganar taka. To nan gurin mai jayayya zai ce da Alkali Iyal, me yasa za ka ce zuciyar shugaba babu kokwanton sanin Ubangiji a ciki, gashi ku Allah ina cewa wa in kun tafi shakkin? To shine alkali zai kawo maka bayani filla filla. Mutum yana cewa shugaba ne da kokwanto, kafiri ne, dan wuta ne shi.
فحذر ثبت الله قلبك أن يخطر ببالك.
To ka shiga hankalinka kai mutum, shine fahazar sabbatallahu qalbaka, Allah ya taimake ka zuciyarka ta samu sabati.
أن يخطر ببالك ما ذكره فيه بعض المفسرين عن ابن عباس.
A ce a zuciyarka ya ɗarsu irin abin da shashin waɗansu masu da'awar tafsiri suka ambace shi, suka ce wai Ibn Abbasin ne ya faɗa. To ka kiyayi kanka. To irin waɗannan suna nan sun cika zamaninmu. Akwai waɗanda misalai za su kawo akan annabi, billahi lazi a irin wannan ramukan suke faɗawa. Maganar shugaban za su yi sai su afka ramin da ya fi wannan zurfi. Manzo Allah ba a wasa a gabansa. Akwai kalaman da in mutum ya faɗe su ya yi ɓari, Allah ba zai ƙyale shi ba. Wannan da kaji ana cewa shi ruhul haƙƙi ne shi, to wannan ƙa'ida kullum ƙara ninkuwa take yi. Mutane masu magana akan annabi su dinga yin taka tsantsan. Masu kawo ƙissoshi a zamanin tafsiri su shiga hankalinsu, su san in za su yi zancen shugaba, zancen wa suke yi. Ba shi magana a kansa, Rabbul Izzati ya ce sai an lura da ita. Ko daga fadarsa in za a faɗe shi ta musamman ake gaya mar, ba wai kai da ma ba a san da kai ba. To don haka lallai mutane su kiyaye. Galibi za ku ji mai sunan shehi nan yana yawan tunatar da mu cewa magana in za a faɗe ta akan annabi, ko su sahabbai ana jin yadda suke yi. Nan fa aka tambayi sahabi, a farartum yawma Hunainin, ran Hunainu kun gudu? An ba mu kissa ranar Hunainu an girka da gudu. Ai kaga ansar da ibayar sai ce walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lam yafirra. Ansa cewa kun gudu ko ba ku gudu ba, amma ba ita zai bayar ba, wata ansa zai bayar ta can gefe. Kun gudu ko ba ku gudu ba? Eh, ba mu gudu ba, muna nan. A'a, eh, duk mun gudu, ba shakka mun gudu. Ba ita ce ansa ba, ko an gudu ko ba a gudu ba, to ba ita ce ansa ba a nan gurin. Saboda a cikin ayarin wanda ake cewa sun gudun ko ba su gudu ba, da akwai kamilin zati a ciki. Saboda haka dole in yana so ya shirya da Allah, wannan zai kawo i magana ya ce shi shugaba ina nan, ko da mu mun gudu amma shi yana nan, ba inda ya tafi. Da haka kwata-kwata bai yi zancen kansu ba ma, sai ce shugaba fa amma yana nan. Dan kakka je a fara gaya ma an gudu zuciyarka ta rabo nan ka halaka. Shi ba guduwa ba ma, ji ya alfadarin ma shi ma baya sauri, isauka daga kansa ya ɗebi turɓaya ina cewa a nan nabiyyu la kazib annabinu Abdul Muttalib. Da tafin hannu guda ɗaya ya kashe kafirai sun fi 200,000, sun fi mutum 12,000, ya watsa musu ƙasa.
Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. Allahu akbar. To kaji fa. To da haka in an zo za a yi maganar shugaba, yanzu mutum sai ce ai aya ce ta faɗa ta ce wa in kun tafi shakkin, ta ya ba za a faɗa ba? To ka faɗa.
أو غيره.
Ko waninsa.
من إثبات شك للنبي صلى الله عليه وسلم فيما أوحي إليه.
Na tabbatar da kokonto ga shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin abin da aka saukar izuwa gare shi.
وأنه من البشر.
Kuma da cewa shi ai mutum ne daga cikin jinsin mutane yake. To.
فمثل هذا لا يجوز عليه جملة.
To kaga irin wannan gaba ɗaya bai shi sa shehi ya fito mana da wata wasiƙa ta Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah jaddada masa rahama. Shehu Usman ya rubuta wani malami ya ce, ka ga abin da zan shaida ma, ka yi haƙuri ka daina tafsirin nan, domin ka daina ɗin shine zai fi maka alheri a gun Allah. Idan ka ci gaba za ka halaka. Tafsirin shi tafsiri ai ba ƙur'ani ba inda aka faɗi annabi sai a ƙur'ani. Alƙur'ani shi ya faɗi annabi, shi ya faɗi jalalar shugaba. To kuma a faɗi ƙur'ani a ji ana rage shi, ai ba ƙur'anin ake faɗa ba ƙwarai. To saboda haka nan alƙali ya ce to wannan gaba ɗaya bai fa halatta a faɗe shi ga janibin manzon Allah ba. To.
نعم. بل قد قال ابن عباس لن يشك النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسأل.
Bari ma dai Ibn Abbasin abin da ya faɗa, shugaba bai taɓa kokwanto ba, kuma bai taɓa tambayar kowa ba. Manzo Allah ba sa'ilu ba ne shi, shine masa'uli, shi sai dai a tambaye shi, amma ba wani makaluki da ya sai tambaye shi. Yanzu Allah ya ce wane meye kaza, ina wannan ilimin an wuce nan gurin. Shi sa ka ji wato komai nan halifa ya gaya mana wani hadisi, shugaba ya ce ku tambaye ni duk abin da kuke so, duk ilimin komai ku tambayan. Dan ƙasaitar sama, don ya nuna mukaminsa cewa duk inda kwakwalwarka take tsallakawa a kansa to shi ya wuce nan. Da i gama da wannan mukamin sai i miƙa wa Sayyidina Ali. Sai ga Imamu Ali yana cewa saluni saluni, ku fa yi ƙoƙari ku tambayan kan in bar duniya, dan na fi sanin lungunan al'arshi sama da lungunan Madina. Saboda ilimi mala hasken shugaba alayhi salatu wassalam. To Ibn Abbasin ya ce shugaba bai taba kokonto ba, shugaba bai taba tambayar kowa ba. Wa zai tambaya? Shi ake tambaya. Ba lafiya gunsa za a zo. An zo an tadda wato ana haƙan nan, an tadda dutsen wuta, sai aka rugo da gudu gurin shugaba. To kwa taho gurin annabi an tadda dutsen wuta, su ce gurinsa ake komawa duk matsala in ta zo. Ya Rasulallah, dutsen wuta muka gamu da shi a daidai inda za mu aka ce mu mai da shi badala. Kaga me ya ce da su? Ku dakata in zo, gani nan zan zo in raba ku da wannan masifar. Kaga da izo sai ya ce a kawo dunduru su in sare muku shi. Ya ɗaga hannunsa da ibuga wa dutsen wutan nan, da wuta ta tartsatsi sai da ta tunkare sama. Sai kuma ya shiga wani zance, Allahu Akbar, an buɗe min taskar Farisa da Kisra, duk an buɗe min kaza kaza, an buɗe min. Sai suka ji wani zance da kuma ba maganar wannan dutsen wutar ake ba kuma. Alayhi salatu wassalam. An ba lafiya sai a taho gurinsa, ya Rasulallah, ban da lafiya. Me ya same ka?
Makancewa na yi, tun da aka yi ni ban taba ganin haske ba. Ce ku sa shi ya alola, ya alola, zo ka yi sallah raka biyu a gabana. Shi ne tiyatar da za a yi mar. Yana yin sallah raka biyu, ya ce ce ne inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmati. Ka gaya wa Allah ka ce saboda ni i cire maka wannan makantar taka. Sai na Usman ya ce yana cewa saboda shugaban a cire mar, a gabanmu ya dawo ya fi kowa gani kuma. Ka ji fa. To shi ba kokwanto ba shakka, babu kuma tambaya, komai shi za a tambaya. Alayhi salatu wassalam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
ونحوه عن ابن جبير والحسن.
Misalin irin wannan magana daga ɗan Jubairu da kuma Alhassan.
وحكى قتادة.
Qatadatu ya hakaito.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ما أشك ولا أسأل.
Ban taɓa kokonto ba, ban taɓa tambaya ba. Da kansa ya faɗa. To wa zai tambaya? Babu.
وآمة المفسرين على هذا.
Duk masu tafsiri in dai na gaske ne tafsirin, to akan wannan magana suke. Manzo Allah bai taɓa kokonto ba. To ba salati ake mata da yawa ba ma a samu jazamu a gun Allah. An ba kai masa salati ba ka samu jazamu. Duk abin da masu karama suke yi ai jazamu ne ai. Shine zuciya ta samu wani ƙarfi sama da watanta. Sai an aka samu wannan ƙarfin sai ka ga an yi abin da wani ba zai iya ba. To ba a iya tsallaka wannan gadar in ba an wa annabi salati ba. Ƙwarai ba a iyawa sai da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
واختلفوا في معنى الآية.
To idan shugaba bai taɓa kokonto ba, bai kuma taɓa tambayar kowa ba, ya za a fassara wa in kun fa in kun tafi shakkin mimma anzalna ilaika fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablika? To ya za a fassara ta?
فقيل المراد.
Sai aka ce abinda Allah yake nufi,
قل يا سيدنا محمد للشاك.
Ya shugaba Muhammadu, ka gaya wa duk wani mai kokwanto.
فإن كنت في شك.
Kai za ka gaya wa duk wani mai kokwanto, ka gaya mar ka ce in kun tafi shakkin, kai bawan Allah in kana kokwanto, yawwa.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
قالوا.
Suka ce,
وفي السورة نفسها ما دل على هذا التاويل.
To a cikin suran ma a kanta akwai abin da ya shiryar a bisa wannan fassara da aka yi.
قوله.
Shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني.
Faɗa musu ya shugaba, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kuna kokwanto akan wahayin da Allah ya saukan min. To kaji wacce magana ta fito, to me yasa aka faɗi waccan ta farkon? Wadatu da wannan ba. Dalili, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son yi magana da annabi. Wannan lamirin na kaulasan ɗin nan na sunan annabi ina da tsada a gun Allah. Yasa har daga nan ne aka fito da idan har kaji an faɗi lamirin hidabi, to ana iya cewa akwai wanda ake nufi da shi, ana nufin shugaba. To idan kuwa ba zai yiwu a nufi shugaba ba, amma ita hadaratu zati muradinta ta faɗi annabin, to kai mai fasara an baka da aikin ka sanya za ka yi. Ka sanya za ka yi. Wannan da ka ji an ce in kunta fi shakkin min dini, in kunta fi shakkin min ma anzalna ilaika, wannan kaɗin da kake ji da aka dinga lissafawa yadda Allah yake magana da shi, sai da yi magana da shi 124,000 a cikin Ƙur'ani. Ba wani annabi da aka yi guda uku da shi ko ƙwaya huɗu. Shi ko saboda shi ake kira basɗu da halara take basɗu kenan. Magana in kana son yawan magana da mutum, Sai ka dinga bi ta wata hanya da magana za ta yi tsawo, shine basdo. To sauran anbiya'u in suna magana da Allah su suke yin haka, su dinga jan magana suna jin daɗin zance da Allah. To a daidai halara annabi Allah ne ke yin shi kuma wannan abu. Sai imar haka ya ce alam na sharaha laka sadraka wa wada'ana anka wizraka allazi anqadha zaharaka wa rafa'ana laka zikraka. Duk daɗi yake ji yana ta maimaitawa. To shine mutane su ankara sosai, su gane wani abu da Allah yake nufi. Idan suka yi haka za su samu kyakkyawan sakamako a gun Allah. Idan ba haka ba sai an je kiyama Ubangiji zai kwankwatsa mutane suna ihu, ya ce duk abin da ne muku ba ku gane ba, ba ku girmama mun abin da nake so ba, kuma yanzu in ce zan kama ku in kareraya ku kuma ku dinga yi mun kuka. Ai haka za su dinga cewa, ya ce laqad adallani an zikri, malam wane ya wulaƙanta ni, ya cuce ni a duniya, ya raba ni da shugaba. Lanatani takastu ma'ar rasul sabila, na ma na bi tafarkin annabi. To tafarkin annabi malam duniya ce mai zaman kanta. Mutane su ɗan hangen da suke yi suna ɗaukan duk yadda suke ganin mutane daga iya zatin nan nasu magana ta ƙare. Ina shi wannan ya cike sammai da ƙasai gaba ɗaya. Sai soyayya, sai ban girma, sai yawan salati, sai yawan hidima, sai ka tallafar da ranka a kansa ba komai ba ne, ka fifita shi akan komai, kuɗinka ba komai ba ne a kansa, iyalanka ba komai ba ne a kansa. To yanzu Allah zai fare ma jinjina kuma ƙwarai. Amma ya ga kai baka san wannan annabi ba, ina ruwansa da kai? To kaji dai aka ce a cikin ayar ga wata aya can ta fassara me yake nufi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini. To ashe ƙarfafa wannan magana ce aka faɗe ta a can da waccan siga dan ai magana da annabi, amma a hakika ga abin da ake nufi. Ya ku mutane, in kokonto kuke yi akan wannan addini nawa, ku je ku tambayi banu Isra'ila mana, ku je ku tambaye su, a buɗe a taura a gani akwai labari na ko babu.
Al'ayata.
A karanci aya har ƙarshen ta.
Wakil al-murad bil khitab al-arab.
Wata maganar aka ce abin da ake nufi da fa'in kun tafi shakkin ana nufin larabawa gaba ɗaya.
Wa ghayrun nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Kuma ana nufin wanda ba shugaba ba sallallahu alaihi wa sallama.
Kama qala.
Kamar yadda Ubangiji ya ce.
La in ashrakta la yahbatanna amaluka.
To kaji fa, to yanzu wannan ayan ma ba ta fi fitowa fili ba? Ce la in ashrakta, an fa ka haɗa Allah da wani, la ya haɓa ɗan na amaluka, duk aikinka ya ɓaci. To kai a ganin ka yanzu sai ka ce da wa ake? La in ashrakta, in fa kai min shirka, la ya haɓa ɗan na amaluka. Ga kwa kamilu zati yana cewa wa anal mahi, ni ne almahi. An kaga an goge shirka ni aka sa aka goge shirkan nan. To yau kuma ga halara tana cewa an fa kai mun shirka ka haɗa ni da wani, na ɓata ayyukanka gaba ɗaya. To shi ne rijalu suke cewa wannan ya isa da ka muƙami mala. Wani Allah yake so zai wa magana, to amma ya duba saboda almutakabbiru ne shi, aljabbaru ne shi, waye isa yi magana da shi? Sai ba sai manzan Allah ba. To sai duk ko zai gaya mana sai ya gaya masa, ya ce to gashi nan la'in asharakta la ya haɓa ɗan na amaluka. Amma ba ka san dai ba da manzan Allah ake ba, za a yi magana da wasu ne. To shi ku kibur ya unsa da girman jalalarsa ya fi ƙarfin ya tsaya yana magana da mu gaba ɗaya. Ya ce to da kai zan yi magana, kai ne abokin zancen nawa. Tunda dama farko cewa i alif lam mim zalikal kitabu, ka zo mu yi zancen Qur'ani mu biyu ya shugaba, ba wanda ya san magana da shi sai kai. Shi sa ka ɗin nan A nan sirrin Ƙur'ani yake. Zalika, wannan kaɗin sunan annabi ne. To saboda haka ya ce da kai zan yi magana. Duk na dube halitta ba wanda ya san magana da shi. To amma yanzu duk magana ni da kai za mu yi magana. Na hannu na ƙusu alaika a hasanal ƙasas. Ƙur'ani ba bayi aka saukawa ba, amma ka je na hannu na ƙusu alaika a hasanal ƙasas bima auhana ilaika hazal Qur'an. Allahu akbar. Sha'ani sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta nan ne zaka gane ashe a cikin ilimi, ɗan ilimi buhun gero ne guda miliyan 1. To watakila an buɗe buhu ɗaya an ɗau ƙwallon gero ƙwaya biyu. Iyakar ilimin duniya kenan. Sauran ku sai Allah, sai Allah. Ilimin da yake tare da zatin annabi, billahi lazi ba dan adam ba zai gane shi ba. Amma wanda Allah bai nufa ba, su har yanzu suna nan suna ganin mutum ne kamar kowa. Wallahi kun shiga uku. Tafiya kuma ba da nisa ba za a yayi muku hijabi, ku ce a ƙyale ku ku dawo ku gyara, ba za a ce ba za ku dawo ba.
كما قال.
Kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
نعم. لئن أشركت ليحبطن عملك. الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
الخطاب له والمراد غيره.
Magana dai gashi a zahiri shi ake gayawa, amma a haƙiƙa ba shi ake nufi ba. Magana shi wancan ɗin da ake nufi bai isa a yi magana da shi ba, bai isa ba. Wannan shi ya isa a yi magana da shi, shi fadar Allah ta isa ya isa ta yi magana da shi, to sai a gaya mar.
ومثله.
Misalin irin wannan ayar faɗin Allah,
في مرية مما يعبد هؤلاء.
Kar ka zamanto kana mai kokonto daga abin da wa'ancananka suke bautawa. To kai Allah ya ce fala taku fi miryatin. To wannan magana ba da manzo Allah yake ba. Zahiri gashi baƙaƙe suna nuna da shi ake, amma ainul murad ba da shi ake ba.
كله يدل على أن المراد بالخطاب غيره.
To kaga wannan dukkan sai yana nuna cewa wanda ake magana da shi ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama.
ومثل هذه الآية قوله.
Misalin irin wannan aya dai faɗin Allah da ike cewa,
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Ka san sarki Ar-Rahmanu? To baka san shi ba? To in baka san sarki Ar-Rahmanu ba, fas'al bihi khabira, ka tambayi wanda isan shi. Ka tambayi wanda isan Allah zai gaya ma shi.
المأمور ها هنا غير النبي صلى الله عليه وسلم. يسأل النبي.
To magana ta gaskiya, wanda aka umarta a wannan ayar da ije i tambaya ba manzon Allah ba ne. Mu ake umarta mu idan ba mu san Ar-Rahmanu ba, ba ku gane sarki Ar-Rahmanu ba, Allah ya ce hanyar da za ku bi ku gane shi, fas'al bihi khabira. Ga wani gwani nan na aiko ma, ka je ka tambaye shi. Waye al-khabiru? Manzon Allah ne. Kaga fa al-khabiru sunan Allah ne. Amma yanzu Ubangiji yana cewa idan ba ku gane ni ba ku mutanen duniya, to ga babban malami nan na aiko muku. Alayhi salatu wassalam.
والنبي صلى الله عليه وسلم هو الخبير المسؤول.
Shi shugabanmu shine al-khabiru, shine gwani, masanin komai, al-mas'ul, wanda duk tambayar duniya shi za a yi wa.
لا المستخبر السائل.
A'a, ba shi ne zai nemi labarin ba, kuma ba shi zai tambaya ba.
وقال.
Ya faɗa,
إن هذا الشك الذي أمر به غير النبي صلى الله عليه وسلم بسؤال الذين يقرؤون الكتاب.
To kaga wannan kokonto wanda aka umarci shugaba, wanda aka yi umarni da shi, aka umarci wani annabi da i tambayi waɗanda suke karanta littafi, Yahudu da Nasara.
إنما هو فيما قصه الله من أخبار الأمم.
Yana tabbata ne a cikin abin da Ubangiji ya ba da labarinsa na daga labaran al'ummatai gabaki ɗaya.
لا فيما دعا إليه من التوحيد والشريعة.
Ba abin da ya kira zuwa gare shi na ɗayanta Ubangiji da shari'a ba.
ومثل هذا قوله تعالى:
Misalin irin wannan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki:
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا.
Ka tambayi waɗanda muka aiko gabaninka min rusulina daga manzanninmu.
الآية.
To, ana karanci aya har ƙarshen ta.
المراد به المشركون.
Ai ana nufin mushrikai.
والخطاب مواجهة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Amma maganar sai aka fuskanci annabi da ita, saboda sun kai mukamin Allah yi magana da su, da annabi Allah ya cancanta yi magana. To saboda haka shine wannan. Yanzu baka ga irin wannan a wani daga cikin masana ilimin fada ya gaya min, ya ce kaga mu da muke a fada, sanin wannan bayanin wallahi bai da wahala a gurinmu.
نعم. نعم.
Yace domin in mai martaba sarki ya shiga mota, ga direba da yake jan mota, ga shi ga kujerarsa, ga kujerar shamaki, amma sai sarki i gaya wa shamaki gu kaza za ni, sai a umarci shi kuma kai direba gu kaza za ka kai mu. Ka ji fa, ba a wadata da cewa gashi a kusa zai ji ba, amma tun da bai kai mukamin da za a yi magana da shi ba, to bari a gaya wa wannan bawan shi i gaya masa ƙwarai, saboda ba abokin magana sarki ba ne shi direban, ko ba haka ba? Ƙwarai. To ballantana fadar Allah, wanda shine alwasiɗatul uzma bainal abdu war rabbi, shine kadarko tsakanin bayi da Allah. Ba wadda inda ka kewaya a da'irar sanin Ubangiji mu'amala kake da manzan Allah wallahi. Duk inda ka tafi ba taɓa tsallake shi ba, an tsallaka wani gu daban, gun annabi ake tsayawa. Sallallahu alaihi wasallam.
قاله القتيبي.
Al-Qutaybi ne ya faɗi wannan.
وقيل معناه.
Wata ma'anar aka ce da Allah ya ce ka tambayi waɗanda muka aiko gabaninka na daga manzanninmu, ana nufin ku kafirai ku tambayi annabawa da al'ummatan annabawa mana wanda muka aiko gabanin annabinku.
سلنا عمن أرسلنا من قبلك.
Kaman in ji shi wannan yake cewa ma'anarsa shine ka tambaye mu ya Rasulallah game da waɗanda muka aiko gabaninka.
نعم. فحذف الخافض وتم الكلام.
Sai aka shafe shi wannan wato mai hafiza ɗin nan na ilimin nahawu ɗin nan, watan kalamu zance ya cika.
ثم ابتدأ.
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala isa ya fara wani sabon zance
أجعلنا من دون الرحمن.
cewa aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Yake ba ai ba mu sanya waɗansu alloli koma bayan Ubangiji waɗanda za a bauta musu ba.
الله أكبر. على طريق الإنكار.
A bisa tafarki na istifhami inkari.
أي ما جعلنا.
Eh, ai ba mu sanya ba.
حكاه مكي.
Mallam Makiyu ne ya kaito wannan.
وقيل
Wata maganar aka ce
أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسأل الأنبياء ليلة الإسراء عن ذلك.
an umarci shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya tambayi annabawa a daren Isra'i game da wannan.
فكان أشد يقينا من أن يحتاج إلى السؤال.
To sai ya zama ƙarfin yaƙinin zuciyarsa ya fi ƙarfin ma ya ba shi dama ice wai tambaye su. Ai su za su tambaye shi. Wanda da ita shi zai jawabi a gaban anbiya'u gabaki ɗaya, ya ce da su alhamdulillahi lazi ja'alani fatihan wa khatiman. Annabi Ibrahim ya ce bi haza fadalakum Muhammadun. Ya ce ko da wannan mukamin sai mun jinjina masa wallahi. Duk ya fi mu tsakaninmu da shi Babu kwatanci. Ni ne na farko, ni ne na ƙarshe, ni ne mabuɗin komai, ni ne murfin komai. A gaban anbiya'u ya faɗa haka.
فروي أنه قال.
Sai aka ruwaito cewa shugaban da kansa ma ina cewa:
لا أسأل قد اكتفيت.
La as'alu, ba zan tambayi kowa ba, ka duk tafaitu, na wadata, na wadata malam.
قاله ابن زيد.
Wanda ya haddace ilimin farko da na ƙarshe, ya haddace ilmul awwalina wa ilmul akhirina, sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi kaga iliminsa ba na takarda ba ne, ba na rubutu ba ne. Iliminsa haka Allah yi shi, ruhinsa ya tattare komai. Shirin Allah ne. Karka je kai kana duban bashariyarka, kana ganin irin abubuwa yadda suka yi maka ƙarfi, ɗan abu ɗan ƙanƙani, layin karatu ɗan ƙarami, ka ƙarar da rayuwarka a kansa, idan kama ya mutu saboda karatu, kuma baka karanto wani abun ba ma a wannan layin. To an gaya maka an ce ga wanda ya haddace ilimin farko da na ƙarshe, sai ƙwaƙwalwarka ta kama ɗumi. To kar ta yi ɗumin komai, shugaba ya wuce wannan tunanin da aka faɗa. Ƙwarai, tunda dai ilimin duniya kaga ga yadda yake ko? Kaga mutum ya mauje, ya fita daga hayyacinsa. Waye wannan? Ai profesa wane ne. To a me ya zama profesa? Sai a gaya ma wata loko ƙwaya ɗaya na ilimi. Iya nan kurum. Ai a harshen larabci ne. To a harshen larabcin ma ilimin balaga fannin nan ya iya kurum. A ilimin nahawu ya iya. A ɓangaren likitoci ne, likitan kunne ne iyakacinsa a kan kunnen bil'adama ya ƙare rayuwarsa tun daga farko har ƙarshe. Ido ya mutu ya ƙare komai, dabarunsa sun ƙare a kan kunne. Wani likitan haƙori ne, wani likitan hawan jini ne. Ba wanda za a ce shi idan an zo da zatin ɗan adam gaba ɗaya ya san komai. Babu wannan likitan, babu. Sai a ce ƙwararre ne akan abu kaza. Ko da zai iya magana a wani gu, amma ƙwararre ne. Na ji a rediyo kwanaki ana hira da wani likita. Wai mata ce ta aiko cewa likita da Allah ka ban shawara, ciki ne da ni yanzu. Wane irin abinci zan dinga ci don ɗana na ciki na ya samu lafiya, kuma ni ma ranar haihuwa in samu haihuwa cikin lafiya? Sai ya ce gaskiya ba zan baki ansa ba, saboda ni tsakanina da ɗan jinjiri sai in ya fito waje, amma in yana cikin ki wallahi ban san halin da yake ciki ba. Sai a bari sati mai zuwa likitan ɗan jinjirin ciki ya zo ya yi bayani. Ai sai na ji ina salati ga shugaba malam. A shi bayani zai yanzu yanzu, zai gaya miki yadda ma ɗan yake a zaune, zai gaya miki yadda za ki haihu, zai gaya miki abin da za ki ci, zai miki lamana ki haihu lafiya kuma. Ƙwarai. Shi komai Allah ya bashi, komai, komai Allah ya bashi. Shehi ya gaya mana ya ce abu ɗaya ne bai bashi ba, a ce shi Allah ne bai bashi ba. Shi ne kawai. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu. Bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ba a bashi allantaka ba. Abdullahi ne. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Kuma wani gun ya ce la taktashil idra, ya ce la tadruni. Da an faɗi wannan magana sai a ce kun ga fa ya ce kar ku wuce gona da iri a cikin ambatona. To waye gaya ma wannan wuce gona da iri ne? Ka zo, to zo ka je ka nuna gonar a ganta, idan ka nuna mana irin da muka wuce da shi. Allah ƙara masa tsira da amana. Lokaci yayi? To, ayi salati ga shugaba. Allah ya saka wa shi da alkhairi. Allah jaddada masa rahama. Allah jaddada masa rahama. Dukkanin magabatanmu Allah gafarta musu. Wannan halara ta mu Allah ƙara mata albarka. Halifa Allah ya taimaka masa. Allah ƙara masa jagoranci. Allah ƙara masa fatahi.
Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya taimake mu. Dukkan yan uwanmu da suke cewa musu addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. Akwai yan uwa da suke ta ba da saƙonni cewa suna da bukatu, da waɗanda ma ba su bayar ba, kowa an san irin halin da ake ciki. To za mu nema yanzu khalifa a yi musu, a yi mana addu'a gaba ɗaya, a yi wa ƙasa addu'a baki ɗaya, a yi wa jihar mu addu'a, da unguwanninmu da 'ya'yanmu da gidajenmu duka, a yi mana addu'a don mu samu liɗifi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam.